Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, da aiki kafada da kafada tare da sauran jami'an tsaro da kuma al'umma. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. Wannan mata da kuke gani, akwai rahotanni da muka samu na sirri akan cewa duk faɗin ƙaramar hukumar Ungogo da kewaye ita ce babbar dilan sholisho da take rabawa take siyarwa wato matasa. Bayan samun wannan rahotanni, kwamishinan 'yan sanda ya tada 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato na kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin DPO na Ungogo, SP Murtala Muhammad Fagam, tare da bashi umarnin lalle lalle a tabbatar da cewa an kama wannan matar. Wanda na farko aka gaje aka gayyace ta, lokacin da aka gayyato ta ba a same ta da komai ba, wanda aka yi mata tambayoyi ta tabbatar da cewa tana sai da wato sholisho din, wanda aka kira mai unguwa da manya na unguwa aka zauna da ita, aka rubuta a rubuce akan cewa ta daina wato wannan sauga ta sayar da wannan kayan maye. Bayan wannan abu ya faru, sai muka ci gaba da samun bayani daga wurin al'umma da kuma waɗanda muke kama daga wurare daban-daban, sai su ce ai a gidanta ma suke zuwa wato suke siyan wannan sholisho. Wannan ce ta sa aka ci gaba da aiki, wanda kuma aka kai ga nasarar kamata. Bayan an kama ta da waɗannan abu da kuke gani a hannunta guda 35, wanda ta tabbatar da cewa fa ai bayan kamun da aka yi mata na farko ita fa ta ki haƙura ta ci gaba da siyarwa. To gaskiya kama wannan da kuke gani ba ƙaramin nasara ba ne, saboda labarin da muka ji da yadda take da al'umma da wanda suke zuwa su siya wannan abu a gurinta. Bayan mun kama ta, wato mun yi ƙoƙari da yunkurin kama wanda yake kawa wannan, wanda dama ta tabbatar mana da cewa waya suke haɗuwa, wanda bincike nuna mana cewa da ya ji an kama ta ya tsallake ya bar ƙasar. Dama zuwa yake yi wato daga wata jihar, to da an kama ta ya bar jihar sannan ya tsallake ma. Yanzu a rahotannin da muke samu an ce ma gaba ɗaya tattare nasa nasa wato ya bar ƙasar. Ita dai gata za ku ji daga bakinta. Ki mun magana da ƙarfi.
To dama zuwa yake.
A tsaya mana, tsaya. Me sunanki?
Sunana Jamila Abdullahi.
Da ƙarfi.
Sunana Jamila Abdullahi.
Shekarunki nawa?
30.
A ina yake da zama?
Kwana Ungogo.
Kina da aure?
A'a.
Na'am?
A'a.
To ba mu labari, me abin a hannunki wannan?
Sholisho ne.
Na'am?
Sholisho.
Me ake da shi?
Sha.
To ba mu labari, me kike yi da shi?
Siyarwa.
Na'am?
Siyarwa.
A ina yake?
Kwana Ungogo.
Su waye suke siya?
Da 'yan Kwana Ungogo, 'yan mayanka, 'yan mutara.
A ina suke zuwa siya?
A gidana.
To kin kai shekaru nawa kina yi?
Zan yi wata 5.
A gaskiya fa kin san fa wancan lokacin da aka kira ki ma kin san dadewar da aka yi. Shekara nawa kin shekara nawa?
To zan yi shekara 2.
To nawa kike siyarwa, nawa kike siya katan din?
Katan? 1,500.
Kina siyarwa nawa?
Ina siya 2,400.
To ya aka yi kike samun su? A gurin wa yake samu da
Wani ne dama yake zuwa yake kawo min, kuma yanzu da ya ji an kama ni ya tsallake ya gudu ya bar ƙasar. Daman zuwa yake zuwa ne, ba a garin yake ba.
In yi zuwa ina yake zama?
A titi yake kira na.
To ke yanzu wannan abin da yake, kina da 'ya'ya?
Ina da 'ya'ya.
Guda nawa?
Guda 4.
Akwai wani nadama da yake na wannan abu da yake?
Na yi nadama, ai mun afuwa, daga wannan ba zan kuma ba. Na yi nadama. Ƙarshe
To kin manta abin da aka yi miki na baya? A baya an taɓa kama ki ko ba ta kamo ki ba?
An taɓa kama.
Ya aka yi da ke, ki gaya mutane?
Na ce na daina, ai mun afuwa, kuma aka yi min, amma yanzu daga wannan dai a kuma min afuwa.
To me kai ki kin ce kin daina kika dawo?
Daga wannan insha Allah.
Wancan lokacin an yi miki tambayoyi haka?
A'a.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji, yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a gudanar da bincike na kwakwaf. Saboda haka za mu yi amfani da wannan dama na farko mu gode al'umma, musamman wanda suka ba mu rahotannin a kanta, kuma muka bibiya muka tabbatar da cewa rahotannin na gaskiya ne, kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kai mu ga nasara. Iyaye ana kula sosai da me yake faruwa a cikin gidajensu, sannan mata da suke ƙoƙari su sa irin kansu a irin waɗannan aikata laifuka, to ba wanda za a bari. Duk wanda bai fito ya ce ba za a zauna lafiya ba, zai bata 'ya'yan wasu, to ko shakka babu mu matsayin mu na jami'an tsaro za mu yi abin da ya kamata domin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Mun gode, mun gode, mun gode. Sannan an ga wani motsi ko hanzari na irin waɗannan, a yi ƙoƙari a kira mu ta lambobin waya kamar haka. Akwai 08032419754, sai 08123821575. Da fatan za a yi sallah lafiya.